Ni'imar da kake ciki, in dai za ka san cewa wani amma da yunwa zai kwana ko a tashin hankali yake, ba za ka more ni'imar ka da yawa in dai kana da imani. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, in ji Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man bata shaba'anan, wanda ya ƙoshi damdam, Annabi ya ce bai yi imani ba wallahi, bai yi imani ba wallahi har sau uku. Wa jaruhu ja'a, sannan makwabcin shi yunwa yake kwana da ita kullum, baka da imani, baka da imani. Makwabci ya kwana da yunwa kullum, amma kai kana ƙoshe. In dai har ka san mai kwana da yunwa ne, ko yaya taimaka shi, dinga taimaka masa, ka manta da halin shi, kar ka damu da halin shi, kowane irin hali da ya rere shi, kai dai taimaka shi, tunda hadisin Annabi kake bi sallallahu alaihi wasallam. Ba dan ma rayuwa ta zama abin da ta zama ba yanzu. In ka kula da mutum mai imani ne, mai son ya taimaka ne, kai ma makwabcin bai kamata ka kwana da yunwa ba ka sanar da shi. To wata irin rayuwa ake ciki ta munafunci, ta neman tozarta mutane. Wai makwabcinka ba zai zama yana cikin wani abu ya zo secretly ya zo gunka ya ce da Allah ni dai yau dai mama yau a taimaka mana, gaskiya yau ba ni da abin da zan ci. Makwabci fa na ce, kar wani daga ƙarshen salanta ya taho kuma ya ce. Makwabta na da suke cikin gidaje gidanmu wallahi da gewaye za su iya zuwa. Yau ba mu da abin da za mu ci. Ni na tabbata ba zan rasa abin da za su ci su koshi a ranar ba, kila ma wasu kwanakin. Wai misali dai, ina koyawa ne domin mutane su san haka, su iya rufa wa kansu asiri, su taimaki 'yan uwansu, su yi taimakekeniya, su ji tsoron Allah. Ba wani abu ba ne. Abinda kuma shi wancan yake gudu, kai ya zo gurin mama ta ta mai fallasa. Kin zo kin ce wallahi yau ba abin da za mu dafa, a taimake mu dai da ɗan wani abu mu dafa ko dan yaran nan. Shikenan kuma ka ɗauka ka bada, kuma mutumin nan ya tafi, ka dinga wallahi sai da ya zo ma na taimaka, yau wance ta zo, ai ɗazu ta zo yadda ɗan ba su taliya, eh da ai wallahi ba yadda za a yi su ci ne. To ya za a yi? Ai Annabi ne faɗa, wai Annabi ne ya ce ki fallasa shi? Dan Annabi ya ce ki taimake shi sai ki mai barbada? Hasali ma kin yi ri'a'an nas, kin zobe abinki, kin zobe abinki, kin yi kin zobe. Don haka da Allah mu dinga duba 'yan uwantaka, mu duba tsakaninmu, mu taimaki junanmu. Mu sani cewa taimakon Allah fa shine cikakken taimako. Mutum ya zo a asirce ya ce taimaka mai don girman Allah, ka taimaka masa don girman Allah ba tare da ka baza shi ba, ka taimaki Allah. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Idan har ka taimaki Allah, Allah zai taimake ka kuma ya tabbatar da digadiganka. Wallahi babu abin da ya fi ka taimaki wani ya ci abinci. Wanda zai ce ma yunwa, ka ɗau abinci ka bashi, ba abin da ya fi wannan a duniya. Kuma tafarki ne kai na ci gabanka. Shi marowaci ya je ya ta rowarsa, zai tadda rowarsa, zai kuma shiga talauci irin na wannan baki wanda kuma babu mai taimakonsa. Wallahi komin daren daɗewa, duk dukiyarka kuma kai ɗanka ne, ɗanka kai ne, jikanka kai ne. Idan ma baka talaucin da za a kasa taimakonka, wallahi jika ma sai yayi. Inda kai ka ce wannan ne, ka ce kai ɗan ba'ura ne ko menene ake cewa, waye mai rowan nan? Zumbuli ne kai. Ka zama zumbuli kakan marowata. To ka je, Allah ma gori yake maka, ya ce ka je da dukiyar taka, za ka zo ranar kiyama ne da kai abin da ya tara, abin da ka tara ya bi ka yana ma ihu ya ce ka cuce ni da baka bayar da ni ba, ka cuce ni na zama bakar dukiya a kiyama fa. Da haka wallahi ni wanda yake kusa da ni sosai, kan in jajibo gidajen su fi ƙarfi na, wanda yake gabata sosai in ba shi da abinci wallahi ya gaya mun zan ba shi, dan ni Allah ya bani. In ɗansa ba shi da lafiya Idan bai wuce wannan ɗin tafarki na ba, ya gaya mun, zan kai, zan biya mai asibiti. Ba Allah ya biya ba, Allah ya saka da alheri. Ke ma ina yi ne don ke ma ki gane. Ke ma makwabciyarki da take kusa da ke, ki taimake ta. Mahama kalla ki taimake ta, walau bi shakki tamrin, ko da guzuran dabino ne, taimaki makwabciyarki. A'a, kin ganta ya gaje ya gaje, kayan sawa ma duk sun barke, samu naki. Duk a talaucinki kina da biyu uku, ɗauki ɗaya ba ta ta sa. Haka ake zamantakewa. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Haka Allah ya ce. Ina jin baƙin ciki in zauna da makwabcin da zai rufe min halin da yake ciki na rashi, sai in ga kamar ba ɓari na ne na mumini ba ko musulmi ba. Ina jin baƙin ciki, ba abin da yake ɓata rai illa muna tare da kai ka ɓoye mun cewa kana cikin wata baƙar wahala, har wani abu ya fito fili, ni ka cuce ni. Wani lokaci ma sai kiga kamar su zukata ne masu wani irin hasad da hikit da ba za su tambayi ɗan uwansu wanda suka san ba zai cutar da su ba. Wai kuma wata ta gwammace ta fita bara. Wannan muguwar ɗabi'ar da muke yaƙi da ita, ta gwammace a fita a je a yi roƙo a wani shashin can, wai ai ba a santa ba. Don ba a san ki ba, ai kin karya doka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce duk mutumin da zai je yana bani bani bani, sai ya tashi ranar kiyama fuskarsa ta zagonye. Ga wani roƙo da ake yayi ma da bara ta musamman, executive bara, wanda in za a zagi almajirai da ku ake zagi, amma kuma kuma kun iya, an iya turereniya gurin zuwa a karɓi abin da aka fi ƙarfinsa, har a karyo wata ko a kaso ɗan wani, haka ake yi. Abin takaici ma, wata matar za ki ga ɗanta miliyoniya ne, kuma ba abin da bai ɗauke mata ba, amma kuma tana layin neman jaraba. To me za ta yi da shi? An ɗauke mata, an ba ta, tana da, amma kuma kullum a ina ina za mu je ta firi. Abin ma ya zama kamar shaidanu ne na wannan musibar. Duk inda ta ji a guje take tafiya domin ta karɓa ta tara. Ba ma wani abu za ta yi da shi. Wallahi akwai tsohuwar da in kin shiga ɗakinta, ta yi bara ta fi 100, ta tara abin duniya, ita bata ci ba, bata bayar ba. Akwai matar da muna Hisba, tana bara a nan bakin Rimi, ta mutu, aka ɗauko mana ɗan buhunta. In kika bibiya ma yunwa ce ta kashe ta. Wallahi Allah, to an mutu a kanjala a wahale, ga buhu tim. Wallahi da aka zo aka buɗe, barista na bahani a lokacin ya buɗe ɗan buhun, ku kun ga kuɗi? Aka dinga haɗa manya-manya da ƙanana, guri-guri, kusfa-kusfa. Ga ta ga asibitin Murtala, bata shiga ba ma da tana ciwon ta biya da wannan kuɗin, sai da ta mutu muka ɗau kuɗin. Oho dai. Ko ba mu muka ci ba dai, kar a ce su malama ne suka ci. Ba mu muka ci kuɗin ba. An yi bincike, ana ta neman suwaye 'ya'yanta. In kika bibiya, wallahi kuɗin suna nan. Hisba tana da wannan. In kika bibiya, kuɗin suna nan. Ana neman ko za a samu wani daga 'ya'yanta. Ban sani ba ko sun samu. In ko ba su samu ba, to za a iya aiwatar da su a harkokin kuma da suke zuwa Hisbar. Wani zai zo da katin asibiti ba magani, duk irin wannan, duk haka ake tafiyarwa. Don haka wannan ɗabi'a da muke ciki ta barace-barace, ta rashin wato sanin ƙimar kai, a daina. Kuma mutanenmu suna taimaka mana gurin ɓata al'ummarmu. Akwai wasu mata lokacin mun kamo su a sha'anin barace-baracen nan. Satin da ya wuce na je siyayya wani guri, sai na gansu. Mun yi ittifaki da su fa, Wallahi a lokacin daga gidana ma na ɗebo abinci, na ce a ba su su tafi da shi su zauna iya kwanaki. Na taɓa mijinsu yana suna Port Harcourt. Kuma wani abun takaici, ba 'yan ƙasanmu ba ne. Haka kawai suka zo suka ajiye mana matan a Kano. Matan suke bara. Ina mazanku? Suka ce suna Port Harcourt. Ku bani lambar wayar mazanku. Aka bani lambar wayar, na buga wa miji. Suka dinga roƙo don Allah kan kai su 'yan basansu. Su mazansu suna wani gari ne, sun tafi neman kuɗi, suka ajiye su a nan. Kuma wallahi ba za su kuma bara ba. Tsautsayi ne suka fito. Wallahi ba za su kwance. Wallahi kuka kuma mana bara muka kama ku, to za mu ɗau mataki a kanku, saboda ba garin bara ba ne nan. Aka ittifaki fa, aka rubutu, har wani daga ciki suka kira wani ɗan uwansu ya zo ya tsaya musu cewa wallahi hajiya, mistake ne, sun mana, sun ɓata mana, sun waye. Ko ke ce ai za ki ba da su, tunda an ce mazan su ba sa nan, da a nan suke, ko kuma sun je.